Yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Hinaya, feji na 10. Babu yadda Samir ya iya, haka ya rubuta mata sallama tare da bashi magungunanta, har a lokacin bacci take yi. Ruwan da aka saka mata har sun ƙare, ɗaukar ta yi a kafaɗa ya fito, sai kallon shi ake yi. Shi san bai damu ba, sai dai ma mutane suka bashi haushi saboda shi baya son kallo. Saka ta mota yayi ya kama hanyar gida. Yana isa ko fakin bai yi ba, mom ta yo kan motar. Yana fitowa mom ta ci kwalar rigarsa da ta ɓaci da jinin Hinaya lokacin da ya ɗauke ta zuwa asibiti. Mom ta ce, tsohon mugu macuci azzalumi. Saboda tsabar mugunta shine zaka naka samun yarana, to wallahi ba zan yarda ba. Sai na yi ƙararka, hukuma ce za ta raba ni da kai. Ransa ne ya koma ɓaci, janye hannunta ya yi kana ya ce, ba nakasa su na yi ba, ko kashe su zan iya yi a kan matata. Dadi ne ya ƙaraso wurin ya ce, ba na son wata sabuwar rigima, Haisam, me su Adam suka yi ma ka illata su har haka? Shiru Haisam ya yi, mom ta ce, wallahi Alhaji ka bani kunya, kamata ya yi ka fara kifa mai mari, kana ka tambaye shi. Amma saboda baka ji zafin abin da yawa yarana ba, shi yasa kai tsaye kana tambayarsa. Shi kuma ya samu damar yi ma mutane izza, ɗan iskan banza kawai. Wallahi ka ji na rantsi, duk baka ɗauki mataki ba, sai na yi Haisam mugun tabon da har abada ba zai goge ba. Tana gan faɗar haka ta bar wajen. Dadi kallon Haisam ya yi, wanda jikinsa ke ta tsima saboda zuciya. Har ga Allah ya san haka kawai ba zai raki su Adam ba, har haka ba tare da wani dalili ba. Dafa kafaɗar sai ya yi, kana ya ce, sorry babana, mu je ciki mu yi magana. A kai ‘yan uwanka asibiti saboda masu tsaron lafiyarka sun hana kowa ya taɓa su. Ajiyar zuciya ya sauke kana ya buɗe mota ya ɗauko Hinaya. Kallon mamaki ne daɗi ke mai, ya ce, ya salam, babana miye ya same ta haka? Shiru Haisam ya yi sai da suka isa babban falo. Ya ajiye ta kan kujera, kana ya ce, Dadi, wannan ciwon da ka gani a jikinta, su Adam ne suka yi mata haka. Saboda cin amana, Dadi, fyaɗe fa na tarar da Adam zai mata. Siyama ko ta riƙe mai ita bayan sun yi mata mugun duka. Sun karya mata hannu sannan ta samu tsaguwar ƙashi a ƙafa. Sun fasa mata goshi da kai, sai da aka yi mata ɗinki. Idan ban masu haka ba, me zan yi masu? A ce ƙannena za su yi wa matata wannan dukan har da ƙoƙarin yi mata fyaɗe? Ke kuma idan baki je wurin hukuma ba, to baki kai mace ba. Kafin ki yi ƙarata, ni ne nan zan yi ƙararki ke da 'ya'yanki. Kin sai na da ƙarfin da zan saka a rufe su a gidan kurkuku zama na har abada. Ganin yadda Haisam ya birkice lokaci ɗaya yana ta masifa, abin da bai taɓa yi ba duk cin kashin da momi ke yi masa. Sai yau, Dadi ya rabu da shi yana ta faɗin son ransa kana ya ce, kuma wallahi kika saki wani abu ya samu matata. Yana gan faɗar haka ya ɗauki Hinaya suka nufi fat ɗinsu. Mom kuwa na tsaye sai zarar idanu take yi kamar baƙon ɗan acaɓa. Bai taɓa zaton akwai ranar da Haisam zai mata irin haka ba, kuma ta san idan ta matsa zai iya aikata fiye da abin da ya faɗa. Kallon Dadi ta yi da ke shirin barin falon saboda bai yi tunanin iskancin Adam ya kai ya aikata haka ba. Mom ta ce, kaga Alhaji, ka mai magana ya bani damar na ɗauki yarana na kai su asibiti. Dadi ya juyo ya kalle ta ya ce, na zata masifar ki za ta sa Haisam ya barki ki ɗauke su ki kai su asibiti. Fita yi ya nufi fat ɗin Haisam, ko da ya shiga ya tarar da shi a falo, ya ajiye Hinaya kan kujera zai bar gurin. Dadi ya ce, babana ka yi haƙuri don Allah ka ba da dama a kai su asibiti. To kawai ya ce suka fito tare da Dadi kana ya musu magana sannan suka bari aka ɗauke su. Mai gadi ne ya riƙa wa Dadi aka saka su a mota. Shi kuma Haisam komawa ya ciki ya shiga ya yi wanka kana ya fito ya zauna kusa da ita yana kallon fuskarta da ke a kumbure. A hankali ta fara motsawa alamun ta farka amma ta ki buɗe idanuwanta. Sai hawaye kawai ke gangarowa a idanuwanta alamun kuka take yi. Kau da kanshi ya yi gefe. Kana ya ce, ke ga, kar ki dame ni da kuka, ki tashi ki yi wanka ki sha magani. Buɗe idanuwanta ta yi ta yunƙura za ta tashi amma ta kasa. Cikin raunin murya ta ce, don Allah ka taimaka min na tashi. Banza yi da ita. Ganin haka yasa ta ƙara yunƙurawa za ta tashi. Aiko ta rikito za ta faɗuwa ƙasa cikin zafin nama ya tare ta a jikinsa. Kana ya ɗauke ta zuwa bedroom ɗinta ya ajiye ta kan bed. Ya juya zai fita sun kayo muryarta tana faɗin, please Haisam ka haɗa min ruwan wankan na yi kaji. Cak ya tsaya jin sunan da ta kira shi da shi, wanda duk duniya ummansa ce kaɗai ke kiransa da wannan sunan. Muhaisam yana son a kira shi da wannan sunan, har wani farin ciki ya ji ya ziyarci zuciyarsa. Sai da ya ƙara tamke fuska, kana ya juya ya shiga bathroom ya haɗa mata ruwan wanka. Tunawa ya yi da mai kariya baya wanka, hakan yasa ya ciro wayar shi cikin aljihu ya kira Samir, bugu ɗaya ya ɗauka. Kana ya ce, Samir, Hina ce za ta yi wanka, kuma kamar mai kariya ba ta wanka ko? Samir wata shegiyar dariya ya yi kana ya ce, MD ina ka samu wata Hina banda labari?
Bata fuska yayi kamar Samir ɗin na gabansa, kana ya ce, "Kai dan Allah, sunanta ne ya min tsayi, bana iya faɗa. Kaga idan ba za ka faɗa min ba shikenan." Samir yana jin abokin nasa har yayi zuciya ya ce, "Sorry. My man, kar ka bari ta yi wanka, mantawa na yi ban gaya maka ba. Ka ringa goge mata jiki da tawul, kar ka bari ta yi aiki da hannun, saboda kar kariyar ta samu matsala." Haisam ya ce, "Kai, waye zai goge mata jiki kamar wani yaronta?" Samir ya ce, "Kai ne mana, saboda kai ne mijinta, kai ne kaɗai sai mahaifiyarta ya dace ko ga jikinta. Saboda haka ka aje komai gefe ka taimaka mata." Oke kawai ya ce. Hinaya kuwa duk abin da suke faɗa tana jin su, ta yi shiru. Shi kuma bathroom ya koma ya haɗo ruwan zafi cikin roba da turarukan wanka, kana ya ɗauko towel ya fito. Zama ya a gefenta, kana ya kwantar da ita, hannu ya saka zai cire mata riga, hannunsa na taɓa jikinta. Wani shock ne suka ji ya janye hannunsa suna kallon juna. Kawar da kansa gefe ya yi, kana ya koma mai da hannunsa, ita kuma ta rufe idanuwanta. Sai rutsa idanu yake yi, har ya zame mata riga ta koma daga ita sai pant sai vest. Gaba ɗayansu ƙirjinsu bugawa yake yi. Soak towel ɗin ya yi a ruwa, kana ya matse shi ya fara goge mata jikinta. Har sai da ya kai cikin vest ɗinta bai kula ba, sai da Hinaya ta riƙe mai hannu. Saboda idanuwansa a rufe suke, ita kuma ta buɗe idanuwanta. Ganin nashi a rufe ya sa ta yi murmushi, ta sakar mai hannu, ta sake rufe idanuwanta, shi kuma ya buɗe nashi. Yana ganin inda hannunsa yake da sauri ya janye, kana ya ce, "Da Allah cika min hannu, me zan yi da waɗannan abun? Wanda ko girma ba su gama ba, gaba ɗaya ba za su cika min hannu ba, balantana na yi maganar shan su." Hinaya kuwa kunya ce ta kama ta yadda take jin yana gaya mata maganganu babu alamar kunya ko kaɗan. Ita dai bata koma ko tari ba har ya kammala. Kana ya mai da kayan bathroom. Buɗe ma'adanar kayan ta yayi ya ciro wasu riga da wando na shan iska. Kana ya ɗauko mata pant, zama ya yi ya cire mata vest ya saka mata wata. Kana ya saka mata riga, ya cire mata pant ya saka mata wani. Kana ya saka mata wando iya gwiwa. Sai da ya feshe tara turare, kana ya tashi ya bar bedroom ɗin. Hinaya kuwa gaba ɗaya kunya ta ishe ta. Duk da tana da tabbacin miskilanci irin na Haisam ba zai kalli jikinta ba, maganar da ya faɗa mata kawai ke mata yawo a kunnenta. Buɗe idanuwanta ta yi ta kayan da ya saka mata. Murmushi kawai ta yi, can sai gashi ya dawo da kofin shayi ya bata ta sha. Kana ya bata magani, ta ce, "Na gode sosai. Yaya Muhaisam." Amin kawai ya ce, kana ya fita. Ita kuma ta raka shi da idanu. Yana fita ta tashi ta fito falo saboda zaman bedroom ɗin ya ishe ta. Wayar ta duba ta ga ta jima da cika. Ta cire ta a caji tana kunnawa sai ga Amna ta shigo da sallama. Ta ce, "Anti Hinaya, ya jiki? Yanzu inda Laure ke gaya min abin da ya faru. Ai wallahi Haisam ya yi mun daidai." Kallon rashin fahimta Hinaya ta mata, kana ta ce, "Me ya yi masu ne?" Amna ta ce, "Mugun duka ya masu, ya karya ma yaya Adam hannu duka biyun. Kana ya mai tsarki da ruwan zafi. Fatar gabansa duk ta soye." Siyama kuwa, ita ma ta sha mugun duka, kamar ma ya karya mata kafa, haka na ji Shafa na faɗi. Wani sanyi Hinaya ta ji cikin ranta. Wayar ta ba Amna, kana ta ce, "Gashi daɗi ne ya bani tare da key ɗin mota, ban san yadda ake amfani da wayar ba, da Allah ki koya min." Amna ta ce, "Wow, masha Allah, gaskiya daɗi ya kyauta sosai." Nan ta nuna ma Hinaya komi da yake tana da kai, ta gane komai. Amna ta ce, "Yanzu idan yaya Haisam ya zo ki ce ya baki SIM card ki saka." Oke kawai Hinaya ta ce, kana suka ci gaba da hirarsu. Hinaya ta ce, "Amna, da Allah ke girka mai abinci." Ta ce, "To, baki da matsala matar yaya." Hinaya ta ce, "Ba na son wannan sunan, don haka ki daina." Amna ta yi dariya, kana ta ce, "Oke to, Anti Hina ko Mrs. MD Haisam." Tana gan faɗar haka ta bushe da dariya har ta shiga cikin kicin ɗin. Ta bar Hiyana zaune tana kallon TV, Haisam kuwa ya koma bedroom ya kwanta, tunanin ummarsa kawai ya dawo masa sabo saboda sunan da Hinaya ta kira shi da shi. Mum kuwa suna asibiti ana ɗora kariyar da Haisam ya yi wa Adam har guda biyu. An saka mai magani a bananar da sauran raunukan da ya samu. Ita kuwa Siyama haka aka fara diba ta, ashe ita ma ya karya mata kafa. Sai fuskarta da ta sha maruka har bakinta ya fashe. Mum kuwa sai kaiwa da komowa take cikin asibitin tana tunanin kalar fansan da za ta ɗauka a kan Haisam. Wayarta ta ɗauko ta danna kira. Numbar da ta kira ce aka ɗauka, ta ce, "Hello, Hajiya DJ. Kina ina?" A ɗaya ɓangaren aka ce, "Lafiya dai Hajiya Safiya?" Mom ta ce, "Ina lafiya, wannan shegen yaron tsinanne ya nakasa min yara." Hajiya DJ ta ce, "Wai Haisam kike magana a kai?" Ta ce, "Eh, akwai wani tsinannen da ya wuce shi, yanzu haka ina asibiti. Ya karya min yara, ya halaka Adam a gabansa." Wani salati Hajiya DJ ta saki, kana ta ce, "Oke, wani asibiti ne?" Mom ta ce, "SM Hospital." Hajiya DJ ta ce, "Gani nan zuwa." Tana kashe wayar ba yi minti 30 ba sai ga Hajiya DJ ta zo.
Shiga suka yi room ɗin da aka kwantar da su Adam. Ta duba su kana suka zauna. Mum ta bata labarin duk abin da ya faru. Hajiya Dije ta ce, wallahi Hajiya Safiya, duk abin da ya faru laifinki ne. Ke kika jawo kanki, yanzu da kin bi shawara ta tun farko da yanzu sai yadda muka yi da Haisam don ubansa. Amma ina kika ki, to yanzu wa gari ya waya. Numfashi mum ta sauke kana ta ce, ai kaddara ta riga fata. Dije, yanzu miye mafita? Saboda yanzu a shirye nake da na aikata kowane irin abu ne in dai buƙata za ta biya. Hajiya Dije ta ce, yanzu wata hanyar za mu bi tun da waccan ta riga ta suɓuce. Amma ta ɓangaren Alhaji za a iya juya shi. Kuma Haisam ki faɗi duk abin da kike so a mai da shi. Mom ta ce, ni yanzu abin da nake so shine ki je wurin boka na kan dutse. Ya maida min da Haisam. Dokto ne ya shigo, hakan yasa suka yi shiru. Ya duba Siyama ya fita. Hajiya Dije ta ce, ni fa ban yarda da wannan dokton ba. Ba Samir ba ne abokin Haisam? Mom ta ce, ai ni wallahi ban kula ba, da ba zan bari ya taɓa min yarinya ba. Hajiya Dije ta ce, yanzu da ya raɗa min a kunne duk abin da kike son a mayar da Haisam. Nan suka yi kuskus ɗinsu kana suka fashe da dariya. Hajiya Dije ta ce, amma wallahi Hajiya Safiya ke muguwa ce ta ƙarshe ma. Mom ta ce, kina wasa da ni ne, kin manta yadda na ma uwarsa balantana shi? Hajiya Dije ta ce, tabbas haka ne. Kano Mom ta ce, wannan ne kawai abin da nake son a yi mai kafin na ga abin da ya kamata a komai masa. Sai kuma Alhaji, kin sa abin da nake so a yi masa ba sai na faɗa ba. Hajiya Dije ta ce, sosai ko, zuwa gobe zan tafi ƙauye. Kin san tafiya ce mai nisa. Mom ta ce, haka ne na sani, yanzu dai ki bani account number ɗinki zan tura maki da 2 million. Hajiya Dije ta ce, kar ki damu ta wajena. Ba sai kin biya ba, aikin wuce haka a wurina. Mom ta ce, ba za a yi haka ba. Buɗe jakarta ta yi ta ɗauko rafar kuɗi har guda uku ta ba Hajiya Dije. Nan suka ci gaba da hirar, amma hankalin Hajiya Dije baya tare da suwa saboda ya riga ya tafi akan tafiyar da za ta yi gobe saboda ta samu damar cimma gurinta. Bata bar asibitin ba sai ana magariba. Suka ajiye da mom nan da kwana 2 za ta ga saƙo. Kana ta tafi, ita kuma mom tsabar daɗi kamar an mata bishara da gidan aljanna. Dadi ne ya zo duba su Adam shi da Amna. Suka kawo abinci suka tafi saboda mom ta ce ita za ta kwana. Haisam kuwa sai magariba ya fito zuwa masallaci. Bai dawo ba sai zuwa ƙarfe 9. Makullin motarsa ya ɗauka zai fita, sai ga Hinaya ta shigo, kallonsa ta yi kana ta ce, ya Haisam, mu je ka ci abinci, tun safe baka ci komai ba. Bai magana ba ya fito bedroom ɗin ya bar ta nan tsaye, bayan sa ta bi da kallo, kana ta fito ta shiga kicin ta haɗa mai komai da hannunta mai lafiya. Ɗauko abincin ta yi ta kawo mai, tuwon shinkafa ne da miyar kuɓewa ɗanya, ta ji naman rago da man shanu. Sai zoɓo ta ajiye mai a gabansa. Shi kuma yana zaune sai danna waya yake yi, ta ce mai, bismillah ya Haisam, ga abincin nan. Ajiye wayar ya yi ya sauka ƙasan kafet, ya fara cin abincin kawar baya so. Bai ci abincin da yawa ba saboda baya son cin abinci mai nauyi da daddare. Ya sha zobo kana ta kawo mai roba da sabulu ya wanke hannunsa a ciki. Saka hannu ta yi za ta kwashe kayan ya ce, ban saka ki ba. Kwashe kayan ya yi da kansa, ya kai kicin ya dawo ya ce, ɗauko maganin ki sha, ina son na fita. Bata kalle shi ba ta ce, ban ci abinci ba fa. Ya ce, to ni ne na hana ki cin abincin? Girgiza kanta ta yi, kana cikin muryar shagwaba da ta zame mata jiki ta ce, a'a fa, hannuna na dama ne ya karye, kaga ko ba zan iya cin abinci da hagu ba. Ɗagowa ya yi ya kalle ta suka haɗa ido, ya ce, to sai aka yi yaya? Ta ce, sai ka bani abincin na ci. Ta faɗa haka tana turo ɗan ƙaramin bakinta. Alhamdulillah, za mu dakata a nan. Kar ku manta, ɗan uwanku Asral ne. Bye bye.